Lalatattun kayayyakin abinci kenan da ake ƙonawa, wanda hukumar da ke kula da kasuwanci ta nan jihar Damagaram ta kama a wasu shaguna wajen 'yan kasuwa. Kayayyakin da aka ƙona sun haɗa da biskit, madara, tumatir, jus, taliya da sauransu. Na Mata Insha shine darakta na hukumar cinikayya a nan Damagaram, ya ce za su ci gaba da wannan aiki har sai sun tabbatar da ana amfani da kayayyaki nagartattu.
Wannan aiki mun yi shi ne da goyon bayan police judiciaire da kuma direction regional ta santé publique ta Zinder da ma'aikatansu na police sanitaire, da su muka aiki. Za mu ci gaba da wani aiki tun da amana ce ƙasa ta ba mu, kuma ba za mu ja da baya ba, da muna neman dai jama'a su ba mu goyon baya zudda mun ka hita za wannan aiki.
Gwamnan jihar Damagaram wanda ya jagoranci wannan kona kayayyaki, Malam Isa Musa, kiraye ga 'yan kasuwa da su kula da kayayyakin da suke saida ma al'umma don kiyaye cututtuka.
To ya kamata irin duk wannan shi mai shago yana la'akari da wannan, duk inda ya ga abin da ba shi ba, tun da dama ita kawai yanzu ina ɗauki gwangwani da an ga yayi wannan ɗan bolon, an san kenan abin ya fara lalacewa. Ya kamata shi ɗan kasuwa ya diba gani kada ya cuta mutane, ya je ya hidda wannan da cikin tsarin saidawa.